Littafin Matar Soja kashi na huɗu na cikin zango na biyu. My dear, ka ga wasu na jin tsoronka, they can even kill you, so you better go. Hmm? Ta ɗan shafa masa kai ta sake shi ya wuce. Salima ta saki ajiyar zuciya, hankalinta ya kwanta, ta ce a ranta, har yau ina mamakin alaƙar Nur da dabbobi. Mafari kenan a cikin labarin Matar Soja kashi na huɗu na cikin zango na biyu. Everything has a reason, so me reason naka na wannan party? Alhaji Sharif ya ce ma Kushan. Kushan ya murmushi ya ce, "Dad, na samu matar aure. I bet you by next week I'm married." Me kake faɗa ne haka, Kushan? Aure nan da sati ɗaya? Kushan ya ce, "Ƙwarai kuwa Dad, from today you start inviting your friends, da rana mai zuwa kamar yanzu amarya ta zo gidan nan." Ba zai taɓa yiwuwa ba, Nur ta ce tana kallon iyayenta. Haba parents, kun gaji da ni ne? Laifin me na aikata muku da za ku hukunta ni da auren Kushan? Parents, kada a ce saboda dukiyarsu. Shut up, stop your nonsense. Mahaifiyarta ta tsayar da ita. Kada shirin da muka miki ya baki damar gaya mana maganar da kika ga dama. Ki ƙyale ta ta gama rashin kunyar tata mu gani in shi ne zai hana mata zama matar Kushan. Babanta ya ce yana mai balla mata harara. Mahaifiyarta ta kama hannunta ta zaunar da ita cikin lalama ta ce, Nur, tabbas dukiya tana daga cikin abin da muka duba ga Kushan muka amince masa. Amma dalilin da ya sa muka karɓi Kushan shine yana son ki. Na fahimci yarintarki ba zai bari ki fahimci son da Kushan yake miki ba. Wannan shi ake kira da zan mutu a soyayyarki. Tauraron ku ya zo ɗaya da Kushan kamar yadda Malam Bello ya yi bayani, kuma ana sa ran aure mai albarka. Saboda haka ki shirya, nan da sati mai zuwa sunanki amarya. Cikin zaro ido Nur ta kalli mahaifiyarta, lalle kam da gaske take. Nur ta fashe da kuka ta tafi zuwa ɗaki da gudu inda ta tarar da Salima, ta rungume ta cikin shashsheƙan kuka yayin da Salima ke ƙoƙarin lallashinta. Salima, yaushe parents suka yanke wannan ɗanyen hukuncin? Salima ta ce, ni kaina bani da masaniyar wannan hukuncin, Nur. Fatima ta saki ajiyar zuciya ta ce, mahaifiyata Nur ta auri Kushan ba don ranta ya so ba, sai don tursasawa daga wajen iyayenta. Ta kuma ci gaba da nuna masa tsantsar tsana kamar yadda yake nuna mata tsantsar soyayya. A ɓangaren Muhsin, ya yi duk yadda zai yi don ganin ya raba su, amma abu ya ci tura. Ranar da Nur da Kushan suka san rayuwarsu ta baya ta kasance wata ƙaddararren rana. Saba kwalliyar da take cikin ɓacin rai da ƙunar zuciya, na rasa wani irin mara zuciya ne Kushan, duk abin da nake masa ya ƙi ya sosu. Are you ready, my darling? Muryarsa ta juyo ta bayanta, ta juyo da sauri ta gansa tsaye yana mata murmushi. I'm not ready until you don't tell me where we are going to. We are going to an end of discussion. Ban gane ba, tell me more. Na gaya miki aiko, so get ready. Ta buga masa tsaki ta ci gaba da shiryawa. Lokacin da suka haye mota sai ya yanka ya nufi daji. Nur ta ce da mamaki, Malam, ina za ka? So kake ka kashe ni? Shh! Just you keep quiet or else what? Ya tsaida motar ya fito. Nur ta biyo bayansa. Baka jina ne? Me kike shirin yi? Me kake shirin yi? Me kake shirin aikatawa? Kashe ni za ka yi? Kushan ya zaro sabuwar wuƙa ya miƙa ma Nur. Ba ni ne zan kashe ki ba Nur, ke ce za ki kashe ni. Nur, ban ga amfanin rayuwata ba idan ba ki so na. Nur, na canza rayuwata saboda ke. Na aure ki sati ɗaya da haɗuwata da ke saboda because I can't wait long. Na baki kulawa tamkar yadda uwa take ba ma jaririnta, but you still hate me, Nur. Nur, you are hurting me. I can't tolerate it. Ki kashe ni ki huta Nur, ki je ki auri Muhsin wanda kullum kike mafarkinsa a gadon aurenmu na sunna. Wannan kuwa shine kuskuren da in ta yi shi ba za ta maimaita kamarsa ba, kuma ba za ta iya gyara shi ba har ƙarshen rayuwarta. Wata murya ce ta doki dodon kunnensu, da sauri suka juya su ga waye. Safura ce tsaye tana murmushi, ta ƙaraso gare su. Ta yaya mace za ta kashe masoyinta na gaskiya wanda shine ya zama mata garkuwa daga gurɓatarta a duniya? Nur da Kushan suka kalli junansu sannan suka kalli Safura cikin rashin fahimta. Nur ta ce, wace ce ke kuma me kike nufi? Nur ta ce, Safura ta ce, kin yi tambaya mai kyau kuma za ki sami amsa mai kyau. Ɗaruruwan shekaru da suka gabata an taɓa haihuwarku, sai dai ba za ku fahimci bayani na ba kai tsaye. Ta ɗaga hannayenta sama, wasu farin ƙwallaye suka bayyana, ta miƙa musu ɗaiɗai suka haɗiya. Daga nan ƙwaƙwalwarsu ta riƙa tariyo musu rayuwarsu ta baya. Cikin mamaki Kushan ya ce, wannan ne dalilin da ya sa na ji na ƙaunaci Nur tamkar da daɗewa, kamar yadda na ji na tsane ka tamkar da daɗewa.
Nur ta ce cikin fusata. Safura ta yi murmushi ta ce, "Wannan ne kuskuren da kika aikata a baya, Nur, saboda haka kada ki yi tunanin maimaita hakan. Abin da baki sani ba shine ko a haihuwarku ta baya Maniru, wanda shine mijinki Kushan a yanzu, tsananin ƙaunar da yake miki ne yasa ya kashe Kamalu, wato Muhsin, wanda yake miki soyayyar ƙarya. Yana son ki ne don ya aure ki, ya sadu da ke ko da sau ɗaya ne. A sannan ne zai samu bayanan Tambarin tauraron da ke bayanki, wanda ya kasance wani babban sirri ne na ɓoye. Kamalu ne ya zo a Muhsin yanzu, ya kuma san da rayuwarku ta baya ne sanadiyyar zuwa ƙauyen Mai Ƙuruna a jihar Sokoto. Tunaninsa babu ta yadda za a yi kusan da wannan al'amari sai kun halarci ƙauyen, saboda haka yake son ya kammala aikinsa cikin sauƙi. Sai cikin taimakon Allah, Allah ya kawo Kushan don ya ceci rayuwarki, don masoyi na gaskiya garkuwa ne ga masoyi. Wannan aure naku ba ƙaramin rusa shirin Muhsin ya yi ba." Fatima ta ci gaba da cewa Nur ta aminta da maganganun Safura bisa evidences. Safura kuma ta bayyana musu ita macijiya ce da take juya siffarta, wato shape-shifting serpent. Daga nan rayuwar soyayya ta buɗe tsakanin Kushan da Nur. Lokacin da Muhsin ya fahimci burukansa ba za su cika ba, sai ya riƙa fitowa da dabaru kala daban-daban don ganin ya raba Kushan da Nur. Ciki kuwa har da kashe mahaifanta da 'yan uwanta. Salon ya canza a sanda ya haɗu da Huzaima, wacce ita kuma take ƙoƙarin kashe ɗan uwanta don mallakar dukiyarsa da kuma mallakar ɗansa Hafiz, wanda yake makulli ne ga sirrin ɓoye, wato sirri mai matuƙar muhimmanci da aka kasa gano shi. Huzaima da Muhsin suka yi aure, suka kuma haɗa kai wajen kawar da iyayen Hafiz, Kushan, da mallake dukiyar iyayen nasa a lokaci ɗaya tare da taimakon Malam Jamilu, Hajiya Tahira, Alhaji Tahiru da cikon na shidan nasu da asirinsa ya rufu har yanzu ba a san sa ba. Nur ta samu nasarar guduwa daga harinsu ɗauke da ƙaramin ciki. Da taimakon Safura, Nur ta zo garin Yola, ba ta da kowa, ba ta da komai. Safura ta canza mata wata fuskar daban daga ainihin fuskarta, ta kuma canza mata suna yanda za ta ji daɗin ɗaukar fansa. Ta kuma ba ma 'yarta da ta haifa sirrikan tsafi da siddabarin zama maciji, yanda za ta ɗau fansar mahaifinta da iyayen Hafiz. Wannan ya ba wata bace face ni, da yardar Allah Mom zan ɗau fansa mafi zafi da ƙuna. Sai dai matsala ɗaya, ina Muhsin, kuma ta ya zan fahimci makashin cikon na shidan? Amarya, kin daɗe fa, ko kashi kike? Muryar su Ambar ya dawo da ita daga tunaninta, ta yi sauri ta yi waje tana murmushi. Abin da Fatima bata sani ba shine jikinta ya fitar da gunduwa-gunduwar saɓar maciji wadda take zube a washroom ɗin. Ke mutum ce, amma za ki zama tamkar macijiya, kuma ki guji duk abin da maciji baya so don zai iya cutar da ke. Ta tuna da maganar Safura. Su ma sun ɗaure Safura, wataƙila ma yanzu ba ta raye. A lokacin da suka ji ta ba ma 'yarta siddabarin zama maciji, sai dai Allah ya hane su sanin Nur ta canza siffa da suna, kuma ba wata bace illa Suwaiba, mahaifiya ga amaryar Hafiz. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Ismail Modibo Zaria a cikin kashi na huɗu na littafin Matar Soja, zango na biyu. Sa ido ki ga yadda za su wulaƙanta wannan macijin da ke mana barazanar banza. Huzaima ta ce tana murmushi. Hajiya Tahira ta ce, ba ki tunanin wannan macijin ya zama daga dangin Safura? To sai me? Yau zai tafi lahira. Ita lahira wanda bai zo ma ba ma jiransa take, kamar yadda take jiran Safura. Da zarar wa'adinta ya cika, bas. Idan ka kalli sama, abin da zai baka sha'awa yadda waɗannan mikiyoyin guda huɗu, guda uku suke rangaji a samaniya tare da bada ɗan siririn sauti da sai mai lura zai ji. A lokaci ɗaya mikiyoyin suka dire ƙasa kafin su rikide su zama mutane. Mata da kuma 'ya'yanta guda biyu, saurayi da budurwa, suka kalli junansu suka yi murmushi kafin budurwar ta ce, "Da alama ba za mu sha wahala wajen gano wannan macijin ba, don tun yanzu na jiyo ƙamshinsa." Saurayin ya ce, "Ƙwarai kuwa, maza mu yi sauri." Ta yaya zan gane yarenki har yanzu baki gaya mini plan ɗinki ba? Huzaima ta kalli Hajiya Tahira ta ce, "Ɗaya daga cikin maƙiyan maciji shine mikiya, saboda haka na gayyato mikiyoyi har guda uku, mata da 'ya'yanta guda biyu, mace da namiji." Hajiya Tahira ta ce, "Fagal ɗin ina ce ke, ta yaya hakan za ta yiwu?" Huzaima ta ƙyalƙyace da dariya ta ce, "Ƙirga 10. 9, 10, 7, 8, 5, 6, 3, 4, 2, 1. Here we are." Waɗannan mikiyoyin ne suka shigo. Hajiya Tahira Ta ƙare musu kallo. Da ka gansu ka ga Bendel, kuma za ka gane mata ne da 'ya'yanta guda biyu. Huzaima ta ce a ranta, "Oh sorry, I mean," Hajiya Tahira ta ce a ranta, "Oh, so they are shape shifting eagles. Huzaima is very smart. Mardiya, you are highly welcome." Suka gaisa kafin Huzaima ta gabatar da Hajiya Tahira. "Wannan sai Hajiya Tahirar da na gaya muku. Hajiya Tahira, wannan sai Mardiya da 'ya'yanta Maryam da Abulkhairi." Hajiya Tahira ta ce, "Sai mini zaki yi. Hajiya Mardiya da 'ya'yanta." Suka kyalkyace da dariya. Maryam ta kai kallonta ga su Ambar da suke saukowa ƙasa da Fatima har yanzu lulluɓe take. Ta ce, "Wancan da take lulluɓe fuska fa wace ce?" Huzaima ta ce, "Ita ce amarya ai. Ya nake jin ƙamshin maciji yana dosowa daga wajen?" Lokacin da su Ambar suka taho da Fatima ƙasa, sai ta ƙara lulluɓe fuskarta, ta ce a ranta, "Ya kamata na ci gaba da lulluɓe fuskata don waɗanda ke da doubting a kaina su ji kunya. Amma ya jikina yake bani cewa lallai akwai wani hatsari da ke doso ni." Huzaima da Hajiya Tahira suka kalli junansu. Huzaima ta ce, "Je ki ki gano mana abin da yake faruwa." Maryam ta ce, "Ko da kuwa wannan macijin mutum ya koma, kallo ɗaya ido cikin ido za mu yi na fahimta, balle jikina yana bani wannan mai lulluɓin fuskar ne." Huzaima ta ce, "To wa kike jira? Je ki mana mu gani yadda surukata za ta koma maciji. A yau kuwa za ki tabbatar da hakan." Ta nufo wajen su Ambar. "Macijiya, a yau ne asirinki zai tono, bari mu ga wa zai kare ki daga harin mikiya." Lokacin da take doso ta, Fatima ta juyo ta kwanta, ta ɗan ɗaga lulluɓi ta ganin ta nufo. Gabanta ya faɗi, ta ce a ranta, "Tabbas wannan budurwar akwai manufar da ta zo da shi da yake da alaƙa da tonuwar asirina. Yau ya zan yi?" Lokacin da Maryam ta iso ga su Ambar, sai ta saki fuska ta ce, "Hi." Suka amsa mata da "Hi." "Sunana Maryam, 'yar Mardiya, ƙawar mamanku. Yanzu nan muka iso ni da mahaifiyata da yayana. Mun zo ne daga Mayo Belwa." Ambar ta ce, "You are highly welcome." Maryam ta ce, "Thank you. Aunty ma ta ce na zo na duba kwalliya amarya idan ya yi yadda ya kamata." Jamila ta ce, "Why not?" Ta ɗaga mayafin